Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan Al'afaf Media, barkanki da shan ruwa. A yau muna 10 ga watan Ramadan. ‘Yar uwa mai albarka, shin baki lura yadda azumin watan Ramadana yake saita miki irin kalmomin da suke fita daga harshenki ba? Za ki ƙaurace wa duk wasu maganganu waɗanda suke yasassu wanda ba sa yardar da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Za ki ƙaurace wa duk wasu kalmomi waɗanda suke babu yardar Allah Maɗaukakin Sarki ko ba su dace da shari'ar Musulunci ba. Wannan kuma yana daga cikin darasi ko tarbiyyantarwa da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana a lokacin da muke cikin wannan ibada mai girma, da cewa mu ƙaurace wa yasassun kalmomi, maganganu na kawai. Ta kai matakin da ko magana marar daɗi aka gaya miki ko zagi, to Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi haƙuri, ki ce kina azumi. Ashe azumi saita ki yake, tarbiyyantar da harshenki yake, koya miki haƙuri yake, koya miki haɗiye fushi yake. Wannan ibada mai girma da kika koya da wannan hali na ƙwarai, ki sanya shi a cikin rayuwarki bayan azumin watan Ramadana domin dai la'allakum tattaqun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.